Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janab. Ɓangaren Inna Larai kuwa, da Baba Umaru ya gaya mata, faɗa ta kama yi, wai ba za a bari su yi wani sabon biki ba, haka za a kai yarinyar kamar wata bazawara. Baba ya ce eh, haka Baba Hayatu ya tsara, ya ce babu gayya, aure ne an riga an ɗaura, to an yi mai wahalar. A fili ne ta nuna ta damu, amma a cikin ranta dariyar jin daɗi take yi. Labarin abin da ke faruwa har ya kai kunnen Mai Jidda, amma ni da nake cikin gida ban sani ba. Ko da yake ta ina zan sani tunda ba wanda ya sanar da ni? Aliya ce kuma ina jin bata sani ba. Rabi ce ya Nasiru ya sanar mawa, amma ta ki shaida min. Ita kuma Mai Jidda ƙannanta Inna Larai ke aika suna kai mata tsegumin abin da ke faruwa. Jin haka yasa bayan ta je gaida Hajiya da safe take tambayar ta, ita kuma bata kawo komai ba. Ta ce eh, haka ne. Saboda munafunci sai Mai Jidda ta gyara zama tana faɗin, la Hajiya, ki ce mu shirya, muna da sabon shagali kenan ranar sati. Hajiya ta ce a'a Mai Jidda, malam ya hana, ya ce wanda aka yi lokacin bikin ku ya isa. Kallanta Mai Jidda ta yi kafin ta ce kenan ba wanda zai raka Humaira kanan kenan ko Hajiya? Hajiya ta ce eh, duk malam ya hana, ya ce daga baya sai mu je mu ga wajen zamanta, ai duk gida ne can ɗin ma, kuma kin ga da zarar mijinta ya dawo daga umara kila ya maida ta can Legas inda yake. Ido Mai Jidda ta waro kafin ta ce mijin Humaira dama ya tafi umara ne Hajiya? Kai Hajiya ta gyaɗa mata kafin ta ce eh, yana ma can, basu dawo ba ma tukunna. Haushi da baƙin ciki suka shaƙe Mai Jidda, ta yi shiru tana tunanin ya je umara, nan gaba kila sai su ji Humaira ta je. Wata zuciyar ta ce ta ya zai yarda ya kai wannan 'yar ƙauyen Maka? Ina take waswasi a cikin ranta. Ta daɗe ɗakin Hajji tana saƙa tana warwara kafin ta mata sallama ta koma sashinta. Abin duniya ya ishe ta, ya Suleiman baya gida, yana makaranta inda yake bautar ƙasa. Duk ta samu ta ribace shi ya kusance ta, amma ba ta samun kulawarsa sosai, kamar yana zaune da ita dole. Abin ya ƙona mata rai shine in suna saduwar aure da sunan Humaira yake kiranta. Ranar saboda baƙin ciki ture shi ta yi ta fashe da kuka. Bayan ta gaya mai da sunan da yake kiranta sai ya bata haƙuri kan ba zai ƙara ba, amma ba wai ya saki jiki da ita ba. Gashi tana son ganin innarta ba dama, domin ta san daga Baba Hayatu har Baba Umaru ba za su bar su daga ita har Aliya su fara fita ba, kuma ba al'adunsu bane ta Hausa Fulani uwa ta dinka bin ɗakin ‘yarta alhalin babu wani dalili mai ƙarfi. Kuma ta tabbata shi ya hana Inna Laran zuwa. Gashi ba ta da waya a hannunta, amma in ya Suleiman ya dawo za ta ari wayar shi ta kira innar tata, tunda dama ta haddace lambar wayar tata a kanta. Umaira bata samu labarin Umma za ta zo ta tafi da ita Kano ba sai ana saura kwana 3, shi ma a bakin Aliya take ji. Ta ce Rabi ta gaya mata. Tunda ta ji maganar shi kenan hankalinta ya tashi, ta kuma san akwai kamshin gaskiya. Tana so ta ma Inna Balaraba magana kuma tana jin kunyarta, sai dai bata ƙara tsinkewa ba sai da ya Murja ta zo gidan ita da ƙanwar mijinta mai ƙunshi, ta kuma zo da kuloli biyu, ɗaya na dahuwar kaza, ɗaya kuma na 'yan shila. Da farko ni ban ma ɗauka ni za a yi ma ƙunshin ba, na zata Aliya ne, sai da na gaya Murja ta ce na je na canja kaya mu zo mu fara ƙunshi, saboda in ta gama min za ta min kitso, dama ta iya. Jan haka yasa ban tsaya ma wani neman ƙarin bayani ba, na koma ɗakin Inna Balaraba ina sauya kaya zuwa wasu tsofaffi na gida wanda ni na ajiye su, gaskiya tun bayan auren ban ƙara saka su ba. Ina sauya kayan ina sharar ƙwalla, ashe ban sani ba Inna Balaraba ta daɗe tana kallo na, sai da na waigo na ganta, saurin ɗauke kai na yi ina share ƙwallata. Duk da ta ji tausayi na tsakanin uwa da ya, sai Allah bai sa ta tanka ni ba, ta ɗauki abin da za ta ɗauka kawai ta fice. Ta bar ni nan tsaye. Ganin haka sai na ji kuka ya zo min, saurin shanyewa na yi na fita zuwa sashin Aliya. Fuskata ba walwala sam, aka fara min lalle ja da baki domin wancan ya fita tuni. Har aka gama mun ban saka baki ba cikin hira da ya Murja da Aliya suke yi ba. Bayan ta gama, ya Murja ta fara min kitso, dama kalaba ne a kaina, Aliya ta min shi bayan ta gaji da ganina ina yawo da kai ba kitso. Kitson ƙanana ne, two step ne. Kafin mu gama yamma ta yi. Ya Murja bata tsaya ba, tana sauri Rabi ta kira ta bata kazan da 'yan shilan, ta ce ta tabbatar yau na cinye su duka.
Gaba ɗaya. Da kiran magariba ta bar gidanmu bayan sun mana wunin dole. Sai da na yi wanka na yi sallah, kana Rabi ta aiko na zo. Ina zuwa ta saka ni gaba, sai da na cinye na kazar nan na 'yan shilan ne, na ce ta ɗumama mun gobe sai na ci. Haka nan ta ƙyale ni, ganin yanzu na koma shiru-shiru kamar ba ni ba. Ranar Juma'a da daddare tuni ya Asiya ta aiko da Hajiya su cincin da dubulan da alkaki, sai nakiya, kowanne cikin manyan botukai uku uku, duka an naɗe da salatif. Dama tun jiya ya Nasiru ya shiga kasuwa ya siyo nau'in kayan abinci daidai misali. A nan ɗakin Hajiya aka kai su, shi yasa Inna Larai ke ta leƙe-leƙen ganin ko za ta ga wani abu, amma bata ga komai ba. A ranta tana mamakin haka za a kai ni, kana kuma an taɓa aure ba kayan lefe, bari dai ta gani ko goban Hajiya Fatima za ta zo da shi. Tun wayewar garin Asabar Umma take ta shirinta, dama tun a daren jiya bata kwanta ba sai da ta gama komai. Ɗakin mai sunan Baffa kuwa tuni ta saka su Alima suka gyara shi, suka sauya zanin gado da komai dai. Gidan ma ta saka sun sake gyara shi sosai. Ita ma tun a daren jiya ta saka su Alima kwaɓa fulawan yin fankaso. Da safe ta ce su soya, dama kuma tun a jiya sun gama miyar wanda Umma da kanta ta fita ta yi cefanen komai da komai. Ɗinkuna ta sake ma Humaira kala uku, atamfa biyu, les ɗaya, sai mayafi wanda za ta tafi mata da shi goben ta saka in za su taho. Su Alima sun tafi, kowa na murna da farin cikin ɗauko Humaira da Umma za ta yi. Bakin su ya ƙi rufuwa. Ƙarfe 7 na safe Umma ta gama shiryawa, ruwan ti kaɗai ta sha, ta saka hijabinta, ta rataye jakarta, ta bar masu Alima soya fankasan kafin ta dawo. Hamisu direba na harabar gida yana jiranta, shi ya karɓi babban leda hannunta ya saka cikin mota, kana ya buɗe Umma bayan mota ta shiga. Har suka bar harabar gidan suna ɗaga mata hannu. Suna wajen Jigawa ne suka yi waya da Daɗi, yana so ya ji ko ta isa ne, ta ce ta kusa. A ɓangaren Mai Nasara da bai san abin da ke faruwa ba, domin daga Umma har Daɗi ba wanda ya sanar da shi. Sun yi waya da su wajen sau uku ba wanda ya mai maganar, shi yasa bai taɓa kawo wa ransa wani abu ba mai kama da haka na faruwa ba, shi yasa bai wani damu ba. A can garin Ringin ƙarfe 10 ta yi na safe. Ƙarfe 10 na safe Umma ta sauka a ƙofar gidan Baba Umaru, da shi ma ta fara cin karo yana karatu. A nan ƙofar gidan su Awwal ne suka rugo ganin ta ta fito daga mota, suka karɓi jakarta da ledarta zuwa cikin gida. Ita kuma ta ƙarasa wajen Baba Umaru suka gaisa kafin ta nufi cikin gida. Tun hargowan yara na ga Hajiyar Kano nan Inna Larai ta fito daga tsakar gida tana zare ido. Sai ga Umma ta shigo, nan ta shiga mata maraba, sai ga su Hajiya sun fito ita da Inna Mero, dama suna gidan tun safe. Sai da Umma ta fara shiga ɗakin Hajjo suka gaisa, kana ta yada zangonta ɗakin Inna Balaraba suna ƙara gaisawa da juna, ta tambayi yara da kuma hanya. Humaira kuwa tana ɗakin Aliya, ya Asiya ta mata simple make up inda ta saka ɗaya daga cikin les ɗin da Umma ta kawo mata tun wancan lokacin, dama bata taɓa sawa ba. Ta yi kyau sosai, ga ƙunshin nan ya fito da ita ras, duk da fuskar nan ba walwala. Umma bata daɗe da zuwa ba sai ga ya Murja da kulan farfesun nama, ɗayan kuma soyayye ne, dama waina tun safe ya Zainaba ta aiko da shi kafin ta zo. Nan ɗakin Inna Balaraba ta fara isa, suka gaisa da Umma. Ita Umma ta bama kayan da ta zo ma da Humaira shi, ta ce su bata ɗaya ta saka, ta karɓa ta fita zuwa sashin na Aliya. Inna Larai dai ta gaji da leƙe ta faɗa ɗakin, ba wanda ya bi ta kanta. Hajiya ta nuna ma Inna Balaraba kular waina tana faɗin, kin ga Balaraba, ki kukula ki aika da shi makota, duk da su malam sun ce ba taro amma yana da kyau mu raba saboda tarewar. Umma ta ce gaskiya ne kam. Nan Inna Balaraba ta miƙa ma Inna Larai kula bayan ta ɗiba wa Umma kaɗan soyayyen naman kuma Hajiya ta ce na Umma ne farfesun. Hajiya ta sa a yi ne kawai saboda isu isu da 'ya'yansu, tunda ba a zauna haka nan ba. Inna Larai bata so fita ba amma bata da yadda za ta yi, dole suka fita da kulan wainar waje suka ɗiban marabi sai Hajjo da kuma na cin gida. Ita da Inna Mero suka fara kullawa a leda suna turawa. Suna cikin aikin ne Inna Larai ta kalli Inna Mero tana faɗin, ni ko Mero na ce wai Hajiya Fatima ta zo da lefen Aishar ne? Inna Mero ta kalle ta kafin ta ce a'a, gaskiya dai ban gani ba, ko ta zo da shi ni dai ban gani ba, ta faɗa da niyyar kau da zancen. Taɓe baki Inna Larai ta yi kafin ta ce ikon Allah, to haka za ta tafi da Humairan ba kayan lefe, gaskiya in suka yi haka sun yi son rai. Inna Mero ta murmusa sanin halin Inna Larai, kai tsaye ta ce mata ai ba haramun ba ne, kuma lefe baya cikin wajibin aure Larai, kuma in kin yi la'akari da yadda abubuwan suka faru sai ki duba ki gani mana, lefe inda rai.
Da lafiya ko bai mata yanzu ba, in ta haihu zai mata, balle ma wallahi za su yi mata lefe, tunda ko kayan da ta saka lokacin sha'anin nan Hajiya ta zo mata da su duka ɗinkakku daga Kana, yau ma sai da ta zo mata da shi. Ido Inna Larai ta zaro tana faɗin, da gaske? Inna Mera ta ce, a ba gashi ina gaya miki ba, kin ga kuwa tunda suka yi iya mata haka na lefe sai wanda ya gani. Ta faɗa tana hararar Inna Larai, wacce ta ce kawai ta yi shiru da bakinta tana tunanin zuci. Dole ya Murja ta saka ni na cire les ɗin jikina na saka wanda Umma ta zo da shi. Ni kaina na san wannan leshin haɗuwa ne. Haka siya Zainab ke ta koɗa shi, wai ruwan pink ne da blue ne. Ya haska ni sosai, ni kaina sai da na murmusa da na ga kaina ta madubi, ganin irin kyan da na yi cikin kayan. Akwai pink ɗin mayafi suka bani na saka da wani flat ɗin takalmi. Ya Zainab ce ta shigo sashen na Aliya, ashe ta zo tun ɗazu. Ta riƙo hannuna zuwa ɗakin innata, inda na tarar da su Umma da su Hajiya. Rungume ni Umma ta yi tana saka min albarka. Hajiya ta ce Larai da Inna Mero su riƙe ni, su ya Murja su bi ni a baya. Hamisu direba ya ɗauke mu zuwa wajen Baba Hayatu domin na yi mai sallama. Haka kuwa aka yi, a motar da Umma ta zo da shi muka tafi gidan Baba Hayatu. Bai wani tsawaita nasiharsa ba, sai da ya min fatan alheri sosai. Ina cikin mayafina ina kuka. Za su fita da ni, na ce ma Inna Mero su kai ni sashin Mai Jidda, ko ba komai na yi mata sallama. Ko da muka shiga mun iske ya Suleiman yana nan. Ta cikin mayafi nake kallon shi, yana kallo na, har ƙasa ya durƙusa. Ina faɗin, ya Suleiman zan tafi, sai kuma wani jikon, na faɗa ina tsiyayar hawaye. Hannayensa ya sa a kafaɗuna ya daƙo ni yana faɗin, dama ko baki zo ba zan zo na yi miki sallama Humaira, ina miki fatan farin ciki a cikin rayuwar aurenki na har abada, ya faɗa yana mun murmushi. Ni ma sai na maida mai. Inna Larai da Mai Jidda kamar za su mutu saboda kishi. Siya Asiya kuwa tausayi na ya kama su ganin kukan da nake yi. Haka na ƙarasa na rungume Mai Jidda ina faɗin, sai wata rana Mai Jidda, don Allah ina neman afuwarki, ina taɓa saɓa miki a iya zaman mu, ki yafe min. Dago ni ta yi tana faɗin, baki taɓa min komai ba Humaira, na yafe miki, ni ma ki yafe min don Allah, ta faɗa hawaye suna cika idanuwanta. Ko ba komai akwai jinin yan uwantaka a jikinsu. Kuma tun da muka taso ba mu taɓa rabuwa ba sai yau. Haka muka kankame juna muna kuka, da ƙyar su Asiya suka raba mu. Ganin haka ya Suleiman ya ce ta saka mayafi ta raka ni can gidan Baba Umaru. Har ta ga tafiyar mu cikin farin ciki ta koma ɗaki ta ɗauko mayafi. Kafin mu tafi sai da ya Asiya ta ce ma ya Suleiman ya taya su kawo kayan da ke ɗakin Hajiya. Nan fa Inna Larai ta ga an cika but da kayan gara da manyan robobin su cincin, sai mamakin yaushe aka yi take yi. Kana muka tafi, shi ma dai ya Suleiman ɗin biyo mu yayi a ƙafa. Daga wajen Baba Hayatu gaban baba na aka dire ni, inda ya dafa kaina yana faɗin, haƙiƙanin gaskiya ba ni da wani haufi kan irin tarbiyyar da na baki Aisha, sai dai da haka zan miki wata magana guda ɗaya, in kika riƙe ta na tabbata ba ke ba ko ƴaƴanki ma in kika horar da su haka za su ga ci gaba a cikin rayuwarku. Ba komai ba ne face a kowane hali kika shiga Aisha, na jin daɗin duniya ko akasinsa, ki riƙe Allah kuma ki riƙe alƙur'aninsa, insha Allahu ba za ki taɓa taɓewa ba. Tashi ku je, Allah ya yi miki albarka, ya albarkaci rayuwar aurenki da zuri'arki gaba ɗaya. Kuka nake ina cikin mayafi, shi ma baba kamar zai yi ƙwalla, su kansu siya Asiya kamar su yi ƙwallon kafin su ja ni zuwa cikin gida. Rabuwa tsakanin uwa da ya kuwa ba mai daɗi ba ne, kowa ya sani. Inna Balaraba fatan alheri kaɗai ta min, ta kuma ce haƙuri dai shine zai zama linzami na. Rungume ta na yi ina kuka kamar raina zai fita, domin tun da na zo duniya ban taɓa tafiya ko na kwana ɗaya na barta ba. Ita ma duk kawaicinta sai da hawaye ya zubo mata. Ta ɓamɓare ni daga jikinta ta miƙa ni ga Hajiya, ta fice daga ɗakin. Hajiya ma tana hawaye ta saka min albarka. Daga nan wajen Hajji aka kai ni, ita ta min nata nasihan, duk da ba ma shiri da Hajjo, amma haka na rungume ta ina kuka. Hajja na lallashi na da cewa za ta zo ta min kwana 2, ta min alkawari da ita ma za mu yi zaman kishi, ai ba sai na damu ba. Duk da ina cikin kuka ne sai da na murmusa. Rabu ma haka na rungume ta ina kuka tana lallashi na. Sallamar mu da Aliya kuwa sai da muka saka mutane da dama kuka, haka muka makalkale juna muna kuka sosai har waje. Lokacin an gama saka komai nawa cikin motar, akwatina ma a gaban mota aka sanya saboda but ɗin ya cika da kaya har baya ya ƙi rufuwa. Da Umma ta gani tana faɗa, amma Hajiya ta ce kar ta ƙara magana, ai an zama ɗaya. Sai lokacin da za a sa ni a mota ne na hangiya Gaddafi da ya Nasiru. Da gudu na ƙwace kaina na je na faɗa ma ya Gaddafi ina kuka, shi ma kamar yayi hawayen ya riƙe ni yana lallashi na tare da alƙawarin kar na damu zai zo ya ganni. Ya Nasiru kuma bai bari na faɗa jikinsa ba, ya riƙo hannuna yana murmushi, magana yake min a kunni wadda sai da ya sa na murmusa ina kuka. Da shi da ya Gaddafi Suka riƙe min hannayena ɗaya da ya Suleiman kuma shi ma yana biye da su har bakin motar. Umma suka saka ni ciki, ina kuka ina komai, suka zare hannayensu. Kana Umma ta shiga gefe na suna ɗaga mana hannu ta fatan Allah ya kiyaye hanya. Ina ji ina gani ƴan uwana da yayyina mota ta fara tafiya. Na hangi babana na ɗaga mana hannu, ina kallon Aliya ta kwasa ta koma gida da gudu tana kuka, ni ma sai na ƙara rushewa da kuka. Ba wanda bai yi kukan tafiya ba Inna Larai, amma hatta da Mai Jidda tana kuka tana ɗaga min hannu. A cikin yan uwana Mujadala ne kaɗai ba mi sallama ba, tana makaranta. Ita ma ɗin da tana nan wallahi ba za ta yarda na tafi na barta ba, sai dai a yi wacce za a yi. Ina ganin mota ta fita daga layinmu na rushe da kuka. Umma ta saka hannu ta jawo ni jikinta tana lallashi na. Lokaci ɗaya tana faɗin, ban ce kar ki yi kuka ba Aisha, amma ki yi shi kaɗan ne, domin ni ma tamkar mahaifiyarki nake, kuma a can ma kina da ƙanne Alima da Asiya, suna can suna murnar ganinki, kuma ƙarin wani abun ma har baba kina da shi, na tabbata zai ji da ke kamar yadda zai ji da mai sunan Baffa, saboda haka ki daina kuka, dama shi aure ya gaji haka, sai haƙuri. Jin haka yasa na tsagaita da kukan, amma a cikin raina ina ta kukan rabuwa da garinmu da kuma kukan rabuwa da kowa nawa da kuma kukan shiga sabuwar rayuwar da ban saba ba kuma ban santa ba. Tun Humaira na sheshsheƙar kukan zuci har ta haƙura ta yi shiru ta fara kalle-kallen hanya, domin kaf a tarihin rayuwarta bata taɓa fita daga Ringim ba sai yau, shi ma dalilin aure. Yau ga ta za ta garin Kanon Dabo. Ta daɗe tana jin labari a bakin ya Gaddafi da ya Suleiman. Duk garin da muka zo sai Umma ta faɗa min sunansa, tunda ta lura dai garuruwan baƙi ne gare ni. Ware idanuwa na yi kawai ina kallon garuruwa da hanya, a raina ina faɗin Allah mai hikima da ƙari. Umma kuwa tana gefe tana waya, ban ma san ko da wa take wayar ba. Ni dai kawai bin ko ina da kallo nake kamar wata baƙuwar duniya. Ban ƙara sakin baki ba sai da muka shigo garin Kanon Dabo. Kana na ga kallo na ma yayi kaɗan, idanuwa na gaba ɗaya na ware ina bin manyan titunan Kano masu tsari da ban sha'awa, hatta ma mutane da hada-hadar ababen hawa. Baƙi suka zama gare ni, baki da hanci gaba ɗaya na haɗa ina kallo. Ban ƙara tsinkewa da al'amarin ba sai da na ga Hamisu direba ya zuba hon a bakin wani irin gida mai kyau da tsari. Ba daɗewa mai gadi ya wangale gate ɗin motar mu ta sulala ciki. Daidai lokacin ƙarfe 2 na rana muka iso, motar tana tsayawa Umma ta ce, alhamdulillah Aisha mun iso gida, ta faɗa tana kallo na. Ware ido na yi kafin na ce, mun iso? Na faɗa da sigar tambaya. Cikin murmushi Umma ta gyaɗa min kai kafin ta riƙo hannuna ta fito da ni daga motar bayan ita ma ta fito. Waige-waige na fara yi ina bin harabar gidan da kallo har zuwa yanayin tsarin ginin. Ganin haka yasa Umma ta ɗan dafa kaina tana faɗin, kin ga inda nake zaune nan Humaira, da ni da su Alima. Humaira ce ta ce, Umma, duk gidan nan ku kaɗai ne kuke zaune? Murmushi ya kama Umma ta ce, eh, ni kaɗai nake zaune tun tsawon lokaci. Babansu yana da wata matar a can Legas, suna tare da ita a can, ni kuma ina nan, in ya samu lokaci yake zuwa ya gan mu. Gyaɗa kai na yi kawai sai na samu kaina da faɗin, Umma, to me yasa ke ma baki koma can Legas ɗin da zama ba? Umma ta ce, ni na zaɓi nan garin Aisha, ta faɗa kai tsaye tana kallo na. Daidai lokacin da su Alima suka fito da gudu suna faman murna, a tare suka makalkale Humaira suna mata oyoyo. Umma na gefe tana faɗin, ku sake ta kada ku kada ta Alima, take faɗa cikin farin ciki. Sakinta suka yi suka riƙe hannayenta. Alima ce ta fara cewa, welcome to your home matar yayanmu. Humaira ta saki murmushi bata ce komai ba. Ita kuma Asiya sai ta dafa kanta tana faɗin, ina taya ki murna samun sa'ar auren yayanmu. Allah ba ku zaman lafiya, lallai kin cika mai sa'a. Kallanta Humaira ta yi lokaci ɗaya da harara kafin ta ce, la son kai ko Asiya, ta faɗa a hankali kada Umma ta gaji. Ganin haka yasa Umma ta ce, ku kama ta zuwa ciki Alima, kai kuma Hamisu kwaso kayan boots ɗin nan da na motar zuwa cikin gida. Daga haka ta mara su Alima baya waɗanda ke riƙe da Humaira har zuwa cikin babban falon gidan. Kan ɗaya daga cikin kujerun falon suka zaunar da ita. Humaira sai bin ko ina da kallo take cikin sha'awa da burgewa. Hamisu ba shi kaɗai ya shigo da kayan ba, mai gadi ya taya shi ganin suna da yawa. Nan Umma ta ce su kai duka kayan kicin, an jima za ta gyara da kanta. Akwatin Aisha kuma ta ce Asiya ta karɓa ta kai ɗakin yayansu. Cikin murna Asiya ke faɗin, la Umma, ɗakin yaya za ta zauna? Kai Umma ta ɗaga mata kafin ta ce, eh, ita ma ai ya zama ɗakin ta, maza ki kai mata ciki. Ke Alima kamata ku bi bayan Asiya.
Ku sa ta ta yi wanka saboda gajiyan tafiya, sai ta yi sallar. Ni ma bari na je na watsa ruwan na yi sallah, sai mu fito 'yan matan Umma su ba mu abinci. Ta faɗa da sigar zolaya. Ihu suka sanya, baki ta saki tana kallon su. Ganin haka yasa Alima ta kama hannun Humaira tana faɗin, "Mu je matar yaya." Sai abin ya ba Humaira dariya. Ta miƙe kenan ta ce, "Ku je ɗakin mai sunan Baffa zaki zauna, ɗakinsa ne nan yake sauka in ya zo. Kin ga kenan yau ya zama ɗakin ku ke da shi kenan, za ku zauna ki jira shi kafin ya dawo, kin ji ko?" Kai kawai Humaira ta gyaɗa lokaci ɗaya tana sunkuyar da kai, bata yi magana ba. Ganin haka yasa Umma ta kama hanyar ɗakinta tana faɗin, "Ku je Aisha, kar ki manta ki watsa ruwa saboda gajiyar hanya." Daga haka ta shige ɗakinta ta turo ƙofa, su kuma suka ƙarasa zuwa ɗakin. Humaira tsaye kawai tai tana kallon tsaruwar ɗakin, komai neat, ba wani hayaniya, daga gado sai madubi sai kafet sai ƙofar toilet. Ɗakin babu wani tarkace sosai, sai gefe wani ɗan katako inda jerin takalman maza suke. Ganin ta tsaye yasa Asiya da ta tura mata akwatinta cikin wardrobe take faɗin, "Ƙara so mana matar yaya, Anta Alima ta shiga toilet ta haɗa miki ruwan wanka ne." Jin haka yasa ta fara taku zuwa cikin ɗakin. Asiya ta tarbe ta lokaci ɗaya ta zaunar da ita gefen gadon tana faɗin, "Ya kika ga ɗakin naku?" Sake bin ɗakin Humaira ta yi da kallo kafin ta ce, "Kamar ɗakin mace, ba tarkace." Dariya Asiya ta yi kafin ta ce, "Haka komai na yaya Abdulmutallib yake Humaira, komai nashi neat zaki gani, baya son hayaniya ballantana kwarafniya. Ya fi mata ma da yawa son tsafta da rashin son tarkace." Kai kawai Humaira ta ɗaga bata yi magana ba, sai ga Alima ta fito daga toilet ɗin tana faɗin, "Matar yaya, ki shiga ki wanka, kada Umma ta kira mu ba mu gama ba ta mana faɗa." Jin haka yasa Humaira ta miƙe tana faɗin, "Umma ba za ta yi faɗa ba ma insha Allahu." Jin haka yasa Alima ta ma Asiya alama da ido, suka yi murmushi kafin Asiya ta ce, "Matar yaya, in kin fito wanka akwatin ki na cikin wardrobe ɗin nan, kar ki duba baki gani ba." Kai ta gyaɗa lokaci ɗaya tana zara mayafin kanta. Alima da Asiya suka fita daga ɗakin a tare lokaci ɗaya suna rufo mata ƙofar. Da kallon sha'awa ta bi su, ganin komai nasu ba bambanci kamar 'yan biyu. Ba tun yau ba yaran sun daɗe suna burge ta, ashe za ta zama wata daga cikinsu nan gaba bata sani ba. Akwatinta ta ciro daga cikin wardrobe ɗin, ta buɗe ta ciro zaninta guda ɗaya, ta zame kayan jikinta, ta ɗauko ta nufi toilet ɗin. Sai da ta shiga ta raina kanta, babu abin da babu, hatta takalmin wanka, ga tawel nan a sakale sai wanda ka zaɓa. Daga tsakiyar bayin jacuzzi ne, sai daga gefe wajen wankan shawa wanda aka killace da wani gilas, sai daga yamma kuma wajen wankan botiki ne wanda shi ma aka killace shi cikin wani ɗan gilas mai ƙofa. Kowane waje akwai soso, sabulu, brush, makilin da bead da sauransu. Daga kuma gaban can wata ƙaramar igiya ce ta shanya kamar su pant da boxers, inda kuwa ta ci karo da wani baƙin boxers mai ratsin fari da wani kalan brown shanye a wajen, ƙila na mai ɗakin ne. Bayan wani kamar ɗaki saboda tsaruwa bata tsorata ba, sai da ta waiga bayanta kawai sai ta ga kanta tun daga sama har ƙasa. Da farko ihu ta so ta saka, sai kuma ta fasa, ta ja baya tana zaro ido kafin ta fahimci ashe madubi ne. Ajiyar zuciya ta sauke kawai tana bin kanta da kallo, lokaci ɗaya kuma ta saki murmushi da dariyar kanta. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri. Mallakar Jamila Umar Janab, Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.